Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. A halittu baki ɗaya, idan da akwai wani daga cikin mutane wanda ya cancanci a kira shi da ɗan lelen Allah, to haƙiƙatan Sayyida Zahra za ta kasance ɗaya daga cikin misdaƙai na 'yan lelen Allah subhanahu wa ta'ala. Ta ya ba za ta kasance haka ba, wadda a wurin wannan mahalicci maɗaukakin sarki mai girma, fushinta ya kasance fushinsa, yaddarta ta kasance yaddarsa? Haka kuma manzonsa da ya aiko ya fifita shi akan kowa, ya sanya cutar da ita a matsayin cutar da shi, cutar da shi kuma cutar da Allah, wanda kuma ya cutar da Allah, Allah ya mishi tanadin azaba mai tsanani. Haka a cikin ruwayoyi ya tabbata cewa ba ma abin ya kai gare ta ba mubasharatan, a'a, inkarin falalatta bone ya tabbata ga wanda ya haka. Hakikatan idan mai irin wannan hususiyoyin ba ta kasance cikin 'yan lelen Allah ba, to ba lalle waninta ya zama ya kasance haka ba. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya mu a cikin masoyanta. Muna roƙon kuma ya tada mu a matsayin masoyanta gobe kiyama, ya kuma azurta mu da cetonta.